An buɗe wa 'yan Kannywood wuta a dalilin karɓar sadakar shinkafa daga gwamnati. To, 'yan masana'antar Kannywood sun shiga bakin duniya, masu zagi na yi, masu suka na yi, masu aibatawa suna yi, a dalilin karɓar sadakar shinkafa da suka yi daga gurin gwamnatin Najeriya, wato gwamnatin Tinubu. Yawancin mutane suna ganin cewa wannan ba daraja ba ne, ba ƙima ba ne, ba kuma mutunci ba ne, hasali ma zubar da mutunci ne. A ce wai kana fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood, duk duniya an san ka, musamman inda ake furta yaren Hausa, amma wai ka zo kana karɓar sadakar shinkafa da wasu 'yan kuɗaɗe da ba su taka kara sun karya ba, kuma wai daga gurin gwamnati, inda saƙon sadakar shinkafar ya fito daga gurin mai bawa shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, inda wakilin Nuhu Ribadun, wato mai raba shinkafar a Kannywood, shine jarumi Nuhu Abdullahi. Wannan shinkafa da 'yan kuɗaɗe kaɗan da 'yan Kannywood suka karɓa ya janyo musu wani reni da ƙasƙanci a gurin mutane, musamman masu kallon su.
Ku za ku ringa gaya mu wani. Yawwa. Daban fa. Yawwa, nan nan nan. Hau kan kayanka.
A gurin karɓar wannan sadaka ta shinkafa da 'yan kuɗaɗe na cefane, 'yan Kannywood da yawa sun halarci gurin kuma sun karɓi sadakar. Inda jaruman na Kannywood ɗin suka fito suna ta murna, suna shewa, suna ta jin daɗi, saboda sun samu wannan sadaka ta shinkafa da kuma kuɗin cefane wanda za a siyo kayan miya.
Bai da jama'a ba. Bai da jama'a ba. Ba shi da jama'a.
Girma da zuma shi kadai ne fa. Girma coordinator. Girma NSA. National President. Bola Tinubu.
Karka da yawa ba.
Nuhu ya gama da duniya lafiya.
Insha Allah. Biyar ya ba yawa gaskiya. Biyar ya ba
yawa. Ka ce wani abu.
Wanda yake baya san Nuhu Ribadu. Na ja da baya, na ja da
A ina za ka je mata?
Na je fita giyar. To, in Allah da turbin ka gama muna baya mu Nuhu Ribadu. Assalamu alaikum.
Magana ake ta shinkafa mai tsakuwa daga Kannywood. Eh, ana raba mana shinkafa mai tsakuwa daga Kannywood. Eh, ai wannan shinkafar ko ƴar kura ma ta fi ta kyau. Kai, ana karɓar wuta a Kannywood. Magana ake ta garwashi, magana ake ta in duka yayi yawa na kai kawai ake karewa. Na kai kawai ake karewa. Na kai kawai nake karewa. In duka yayi yawa. Gaskiya Kannywood babu record, babu legacy. Kwata-kwata ba future, babu legend ma gabaki ɗaya. Kai, to ni ma zan waro mutum 10 zan ba su buhun shinkafa irin wannan 'yar Hausa mai tsakuwa. Wai ni dama ana ci shinkafa mai tsakuwa. Ana karɓar wuta a Kannywood. Wato na rasa mai 'yan siyasar Najeriya suke son su mai da mutanenmu na arewaci. Wato can ana kashe mutanenmu, ba ku mai da hankali a gurin ba. Kun zo ku kuna raba shinkafa mai tsakuwa. Ku ta kamfen ɗin kuma kuke yi. Wannan shinkafar da ake rabawa, in na ga dama wallahi zan iya raba buhu 10. 50,000, 30,000 da ake bayarwa, wallahi zan iya raba mu 'yan Kannywood ɗin ni ba. Wace irin masifa ce wannan? Ga inda ya kamata a mai da hankali gunda ake kashe mu.
Rigima dai ta balle a Kannywood inda aka raba mutane shinkafa. Wasu na cewa ai Kannywood sun zubar da mutuncin kansu, wasu na cewa a ya kamata su karɓa saboda ai mabukata ne, akwai masu buƙatar shinkafar, ba su da cin yau bare na gobe, in ji wasu fa kenan. To ni dan tsokaci na anan shine wayanda suke cewa akwai mabukata ya kamata su karɓa. Shin da Allah tambaya ta shine, watanni 11 kafin azumi duk shekara da rai da lafiya da Allah yake kawo mu, wannan shinkafar da ake baku ita take riƙe ku har shekara ta zagayo da wannan 20,000 ko 30 da ake baku, ko kuma duk wata ne ake baku wannan shinkafar? The answer is no. The answer is big no.
Allah nan da yake riƙe ku wata 11 babu shinkafa da ake raba muku da azumi, shi zai riƙe ku bayan azumi ma, ko a cikin azumi har wajen azumi. Allah ya ce wa min dabbatin illa alallahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Saboda haka ko kun karɓi shinkafa, with or without rice, you guys can survive. Yanzu in aka sa muku shinkafa a baki, ba za ku iya magana ba. An ba ku shinkafa kun ci. Saboda haka yanzu ana kashe yan uwayenku, yan uwanku a Sokoto, a me sunan shi, a Zamfara da Kebbi, ba za ku iya fitowa ku yi magana ba. Ba wanda zai iya yin bidiyo ya ce wa gwamnati ana kashe musu yan uwansu a daina, ba a yadda ba. A cikin wanda suka karɓi shinkafan nan, ko suka karɓi 20,000 ko dubu nawa ne ma, ni ban san amount ɗin ba because I wasn't there. Wai wani ya kira ni, "Sahir, ba mu ganka a wajen karɓar shinkafa." Na ce, "Ni za a ga fuska ta wajen karɓar shinkafa? Ka taɓa gani na a wajen da ake wani rabo a Kannywood? Ba za ka taɓa gani na ba, kuma ba a taɓa gani na, kuma za a taɓa gani na ba, bijai Annabi sallallahu alaihi wasallam." Yawwa, shi yasa kullum nake gaya wa yan Kannywood, yan uwa yan Kannywood, wallahi bayan fim ku tashi ku nemi wata sana'a, side hustle. Yawwa, hustle, ku yi making suna a Kannywood, amma ku fita ku je ku yi amfani da wannan sunan ku yi business, ku nemi na kanku.
To akan wannan dai, fitaccen jarumi a masana'antar ta Kannywood, wato Bifa Muhammad Adam, ga waɗanda ba su gane shi ba, muna nufin wannan jarumin, ya yi zazzafin rubutu ya kuma wallafa akan shafukansa na sadarwa ga abin da ya rubuta. Lokaci ya yi da za a daina raina 'yan Kannywood. Lokaci ya yi da za a daina mayar da mu 'yan karɓar tallafi. Lokaci ya yi da za a ba masu fasaha abin da ya dace da su, dama, jari da mutunci. Idan ana son ci gaban tattalin arziki da aikin yi ga matasa, to a zuba jari a Kannywood, ba a raba shinkafa ba. Ahmad Bifa. Ahmad Bifa a wallafar tasa ya ci gaba da cewa, Kannywood ba rabon shinkafa take buƙata ba, tallafi na jari da za ta dogara da kanta take buƙata. Abin takaici ne ƙwarai yadda ake wulaƙanta masu ƙirƙira a masana'antar da ya kamata a riƙa ɗaga darajarta. Gwamnatin da ya kamata ta tallafa mana ita ce ake gani tana ba mu tallafin shinkafa. Wannan abin kunya ne. Mu fa ba masu roƙo ba ne, ba sansanin 'yan gudun hijira ba muke. Mu ƙwararrun masu ƙirƙira ne. Abin da muke nema a bayyane yake, ba rabon shinkafa ba, ba tallafin ɗaukar hoto na siyasa ba. Ƙarfafa gwiwa na gaskiya muke buƙata, zuba jari mai ɗorewa muke buƙata. To amma dai tsohon jarumi a masana'antar ta Kannywood, wato Sharif Aminu Ahlan, ya aika wa Ahmad Bifa zazzafin rubutu, wato zazzafan saƙo akan abin da Ahmad Bifa ɗin ya rubuta. Inda kamar yadda kuke gani, Sharif Aminu Ahlan ɗin ya ce, maganar banza da wofi, mutanen nan Kannywood na godiya da shinkafa da aka basu. Ba maganar raini ba ne, da dama muna da halin da za mu ba wasu ma. 'Ya'yanmu irin su Nuhu Abdullahi suna da zuciyar son al'ummarsu ne, shi yasa suke tunawa da su. Ba hoton wani ko wata ake sawa a buhun ba, balle a ce wane ne ya bayar. Mun san 'yan siyasa da suka raba keji 25 na shinkafa, suka kuma damɓara hotonsu, sannan sisi ba za su ba wa mutum ba. Amma wannan a baka kuma a baka kuɗi. Ahalan a ƙarshen maganarsa ya ƙarƙare da cewa, mutane irin su Nuhu Abdullahi, Ali Nuhu da Rarara, Allah ya saka musu da alheri. Tukunna ma tsaya, kai waye da kake da iko da ƙarfin gwiwa da kuma ƙarfin zuciyar da har za ka zo kai magana a madadin 'yan Kannywood? Me kai, wanne abu ka tsinana a cikin masana'antar da har za ka zo ka tsaya kana magana akan masana'antar ita kanta? Shirman banza kawai, wannan daƙiƙanci ne. Muna matuƙar godiya da yawa, Malam Nuhu. To amma dai wannan magana ta Sharif Aminu Ahlan ba ta samu shiga ba, ba ta samu goyon baya ba a gurin mutane. Mafi akasarin mutane a gurin bayyana ra'ayoyi ba sa goyon bayan maganar Sharif Aminu Ahlan, hasali ma kausasan martani da zafafan martani suka dinga mayar masa. Kamar yadda kuke gani a ƙarƙashin wallafar Sharif Aminu Ahlan, wani mai suna Bilal Musa ya ce, Sharif Aminu Ahlan, gaskiya na yi mamaki da ganin wannan comment ɗin naka. Duk da ni ba ɗan fim ba ne, amma abin da ya faɗa shi ne daidai. An mayar da mutane mayunwata, ai dole a dinga bin su da abinci ana raba musu kamar mabarata. Allah ya karya wannan azzalumar gwamnati ta ɓarayi da mayaudara.
Sai Mustapha Sani, wanda za mu taƙaita akan wallafarsa, inda shi kuma ya ce, tabbas ba wai tarin ilimi shi ne ke tabbatar da cewa mutum ya san me yake yi ba, aiki da ilimi shi ne ke tabbatar da mutum mai ilimi ne. A cikin maganan nan, duk wanda yake da nazari da hangen gobensa ya san abin da bawan Allah nan ya faɗa shi ne magana ta gaskiya. A baka shinkafa ka ci ka yi kashi, ita kuma Kannywood ɗin tana nan yadda take, menene amfanin hakan? Mustapha Sani a maganar tasa ko kuma a wallafar tasa ya karkare da cewa, ku daga an yi magana ta gaskiya sai ku ce ana hassada. Menene abin hassada a nan? Kai tun muna yara kake harkar fim, amma ga kanan ₦100,000 sha'awa take baka. Da akwai ci gaban, za a ganka a cikin irin wannan rayuwar da kake yanzu? Ko har yanzu ba za ku waye ba, shi yasa Nollywood suka fi ku ci gaba. Yanzu dai bari ku ga wannan magana zazzafa daga bakin fitaccen marubuci a masana'antar ta Kannywood, wato Ibrahim Birniwa, wanda kai tsaye ya goyi bayan abin da Ahmad Bifa ya faɗa 100%.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan bidiyo na yi shi ne domin Darakta Ahmad Bifa da kuma sauran 'yan Kannywood da suka yi maganganu irin nasa a bayan fage cewa gaskiya ne Kannywood ba wai shinkafa take buƙata ba. Kannywood babbar masana'anta ce, abinda take buƙata a taimake ta ɗin da gaske shine empowerment. Domin an empowering Kannywood, za ta iya ba mu 'ya'yanta shinkafa, ba sai an zo an jira su a layi ana ba su ana musu hotuna ba. Tabbas gaskiya ne abubuwan da duka faɗa. Amma ina so duk ɗan Kano ya sani cewa wannan shinkafar fa tana zuwa ne daga ofis ɗin NSA, mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu, shi ke bayarwa a zo a bamu. Kuma yi muku hotuna ba umarninsa ba ne, shi ya ba da shinkafa ne a zo a bayar. Yin hotuna wani basaja ne na wakilin shinkafa da zai tabbatar da cewa wannan fasakon na kawo shi na ya ba da shi gaba ɗaya da aka bayar. So amma ba daga umarninsa ba ne. Wallahi tallahi Malam Nuhu Ribadu mai ƙaunar mu ne. Ga dalilin da yasa na faɗa haka: da ni da wakilin shinkafa da kuma ina jin da Daushe da Bosho da Alasan Kwalle, mun je da sunan Kannywood, muka je ofis ɗin NSA da sunan mun yi masa murna a bisa mukamin NSA da ya samu. Daga cikin bayanan da ya yi a gabanmu, ya ce mana bayan ya gode masana'antar Kano ƙoƙarin da ta yi wajen cikin tafiyar shugaba Bola Ahmed Tinubu, sai kuma ya ce mana masana'antar ku tana baya, an bar ku a baya. Ya kawo manya-manyan misalai, ya comparing ɗinmu da abokan sana'armu na kudu. Ya ce ku je ku kawo hanyar da za a taimaki masana'antar ta girma ta yi gaba. Duk abin da kuka san gwamnati ce za ta yi ko kuɗi ne zai yi, ku kawo, za a yi. Kuma wallahi duk wanda ya san Malam Nuhu ya san baya ƙarya, baya yaudara, abin da ya faɗa haka ne. To tun da muka dawo shiru. Sau biyu na yi magana da wakilin shinkafa, na ce wannan abin da malam ya faɗa ya kamata a yi wani. Ya ce ina sani ai za a tsara abubuwan wannan, ai ba abu ne da za a manta, waye waye da sauransu. So duk wanda suke Kannywood da wanda kuka yi magana da ma wanda ba ku yi ba, inda gaske so ake a gyara ɗin, lalle ana so ta ci gaba masana'antar, to ku haɗu ku shugabannin, ku samu wakilin shinkafa, ku ce a ga abin da Birniwa ya ce, me ya faru? Mu baka zo ka mana wannan bayanin ba, kuma har yanzu ba a ka kulla wani abu kai ka kai ba, kuma baka zo ka same mu mun kulla mun kai ba. Domin duk inda aka rena kuka sani, to wallahi daga wakilin ku ne. So gara a san yadda za a yi, ku je ku samu wakilin shinkafa, ku ji yadda abin yake.
Wannan magana kuma ta kuma taso da wata sabuwar maganar, inda ake ta gunaguni da guzur tsoma da kuma gulmace-gulmace cewa Ali Nuhu duk girmansa duk kuma arzikinsa, amma yana da matuƙar rowa, ba shi da kyauta saboda tsabagen son kai da kuma rashin sanin ya kamata. Amma dai bari ku ji wannan maganar daga bakin jarumi Umar Bana, wanda ya ƙaryata masu cewa Ali Nuhu ba shi da kyauta, ya cika rowa.
Me yasa Ali Nuhu baya taimakawa 'yan Kannywood a lokacin da suka samu larura ko kuma suke buƙatar taimako? Shi Ali Nuhu kam me yasa fi sabilillahi baya haka? Wannan fa yawanci mutane irin kalaman da suke fitowa daga bakunan mutane kenan, saboda har yanzu wasu mutane Sun kasa bambance aikin riya da kuma wanda yake yin abu fi sabilillahi. Dan Allah jama'a, ku saurari wannan bidiyo da Allah, gashi nan.
Assalamu alaikum. Mai girma MD, duk abin da kake yi wallahi mun sani. Mun san me kake yi, mun san ya kake yi, amma mun zuba ido ne. Mai tunanin ko za ka fi hanyoyin da za ka bayyana abin da kake da kanka. So baka bayyana ba. Da haka wannan gunto shawara ce. A yau masana'antar Kannywood ga baki ɗayanta, idan aka ce ga wani bai da lafiya ko ya samu matsala ko yana neman taimako, mutum na farko da ake fara ka zai taimake shi kai ne. Mutum na farko da ake fara zagi don ba taimake wannan mutum ba kai ne. Amma da masu zagin za su je su yi bincike, za su gano cewa kai ne mutum na farko ma da kake iya ba tallafi. Amma ba ka faɗi, ba ka faɗi. Yanzu misali kamar rashin lafiyar Adam A. Zango, da ya rashin lafiyar asibitin nan, in ban da shi da kanshi ya faɗa ya ce har ya fara jinya har ya gama kai ka je ka ɗauki nauyi a asibitin da komai, ba za ka faɗa ba. Ba wai kai za ka zo ka faɗa da kanka ce na taimaki wani ko na taimaki wani ba, a'a. A cikin yaran ka ka ware wani ya zama SA ne kawai na wannan assistance ɗin. In mutum ya zo taimako ce nemi wani, in an yi taimako za ta yi wa sati ko a ƙarshen wata a ce a mutanen da ka taimaka da wani da wani ga saƙon ku, in ji Adam Nuhu. A yi shi in public kowa ya gani. Kamar abin da Rara yake a da shekarun baya, Rara yana so a tabbata yana da kyauta, sai ya zo kawai da sallah sai ya ce malam gatari, malam waye yana 50,000, wani na 100,000, wani da shinkafa. Yana yin wannan dan a ce na yi.
A jama'a, yana da kyau mu fa gane ba kowa ne yake yin abu domin Allah ba, ba kowa ne kuma ya damu da yin abu don ya tarar da sakamako a gurin Allah ba. Yawanci yanzu duniyar da muka zo yanzu, kowa ya fi son ya yi abu a shigo social media ya tara yaransa na media. Kun gane ai, a ce ya yi kaza, ya raba shinkafa a waje kaza, ya gina masallaci a guri kaza, ya yi kaza. Wallahi wallahi, irin taimako da Ali Nuhu yake yi a masana'antar Kannywood, da a ce Ali Nuhu mutum ne wanda yake so a riƙa fitowa media ana faɗin abubuwan da yake yi, na rantse da Allah da sai ya tashi kanku. Amma ba haka yake ba. Shi kawai idan zai ma abu, dan Allah yake ma. Na rantse da Allah, ni kaina irin taimako da Ali Nuhu ya mun, idan na ce yallaɓai zan yi magana, zan fito social media, zai ce a'a, ba na ni ba dan riya nake yin taimako ba, ina yi ne domin Allah. Wannan bawan Allah, Allah ya saka wa Ali Nuhu da alkhairi. A zan dan baku labari wata ƴar gajeriya. Kowa ya san marigayi Ahmad S Nuhu, Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta. Ina jin shekaran jiya ko jiya ya cika shekara 18 ko 19 da mutuwa. Allah ya rahamshe shi. Mahaifiyar Ahmad S Nuhu, bawan Allah nan Ali Nuhu ya je ya ɗauko ta a Jos, ya ɗauko ta ya kawo ta Kano. A Kano ya kama mata gida, yana duk abin da kuka san ɗa yana yi wa mahaifiyarsa, haka bawan Allah nan yake yi.